ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة فكسونا العظام لحما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Talata, 5 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan uku miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2022. Mun hada wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na tunawa da marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi da kan titi na Gwamatse a nan GRA unguwar Rimi, karamar hukumar mulki Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna, Najeriya, kuma a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna addu'a Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu, malamanmu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, waɗanda suke raye mu da su Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su azumci watan Ramadana. Allahumma ballighna Ramadana, Allahumma ballighna Ramadana, Allahumma ballighna Ramadana. To ƴan uwa al'ummar musulmi, nasihar ta mu ta yau wata gajeruwar sura za mu karanta, ba na gajarta ta ba ne sai dan Qur'ani ya gajarta ayoyinta. Wannan sura ta kunso su darussa da ya kamata al'ummar musulmi a karantar da su waɗannan darussa da wannan sura ta kunso, wurin umarni mu bi, wurin hani manu, don mu tsira duniyarmu da lahirarmu. Ba wata sura ba ce ba ce surar asr. Wannan sura tana da ayoyi guda uku. Sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su taɓa haɗuwa da junansu ba kafin su rabu sun karanta wa junansu wannan sura saboda girmanta da matsayinta da darussan da surar ta kunso. Me Allah subhanahu wata'ala yake cewa?
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ba da Bismillahir rahmanir rahim, Allah subhanahu wata'ala ya ce wal asr. Allah yana rantsuwa da zamani, Allah yana rantsuwa da lokaci, Allah yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Inda za a tambaye ka menene yafi komai zama ƙarya, to amsar da ya kamata ka bayar shine zaman duniya. Inda za a tambaye ka wace gaskiya ce tafi zama gaskiya, in za ka ba da amsa sai ka ce mutuwa. Haka da za a tambaye ka menene yafi komai tsada, to idan ka tashi ba da amsa sai ka ce lokaci. In dai ƙarya kake nema zaman duniyan nan, to ƙarya ta ƙare a cikinsa. Haka in dai gaskiya kake nema, to mutuwa ita ce gaskiya, tunda duk wanda suka mutu kaga sun tafi ba su dawo ba. Haka kuma babu abin da ya fi lokaci tsada. Shi yasa ma a hadisul qudsi Allah subhanahu wata'ala yake cewa la tasubbu dahar wa ana daharu al-maliku dayyanu uqallibu al-laila wan nahar. Allah ce kar ku zagi zamani. Allah ce ni ne zamani, mamallaki alƙalin alƙalai wanda ke juya dare da yini. Sai Allah ya ce innal insana lafi khusr, dan adam yana cikin khasara, ya dan adam ya tabe. Allah ka sa ba ma cikin waɗanda suka yi hasara suka tabe. To su waye hasararrun nan? Alqur'ani ya ce qul innal khasirin alladhina
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce kul ga ya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal khasirina, lalle asararru tababbu, allazina khasiru anfusahum, su ne suke asara kawunansu. Babu babba a hasara ka gama zaman duniya kiyama ta tsayi ka wuce jahannama, babu asarar da ta wuce wannan. Wa ahlihim, suka yi hasarar iyalansu. Akwai familin da idan kiyama ta tsayi duk Allah zai tarkata su ya ce su zo su bi jahannama. Yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama, Allah ya ce ala, ku saurara, zalika wal khusranul mubin. Wannan ita ce hasara, hasara mabayyaniya. Ga irin bala'in da zai biyo bayan hasarar su.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah subhanahu wata'ala ce lahum min fawqihim zulalun minan nar. Su asararrun nan fa a saman su akwai wata irin inuwa ta wuta, wa min tahtihim zulal, haka ƙarƙashin su akwai wata shimfiɗa ta wuta. Wannan inuwar ta wuta, zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada, shine Allah yake tsoratar da bayinsa, ya ce ya ibadi fattaqun, ya ku bayina, Allah ya ce ku ji tsoro na. To ƴan uwa al'ummar musulmi, akwai wasu mutane su 15 da Allah ya kira su asararru a cikin Alƙur'ani. Allah ya sa ba na cikin su, Allah ya sa baka cikin su, Allah ya sa ba ma cikin su, Allah ya sa ba kwa cikin su. Ba babbar musiba a ce ka shiga sahun mutanen nan 15 da Allah ya kira su da suna taɓaɓɓu hasararru. Allah ya sa ba ma cikin su. Wato bayan Allah ya halicci annabi Adam, ‘yan uwa, sai Allah ya sa hannunsa mai albarka sai ya shafi gadon bayan annabi Adamu. Duk wanda za a haifa a duniyan nan sai da muka zo muka zauna gaban Allah subhanahu wata'ala. Allah ya gabatar mana da kansa, ni za ku bauta mawa, ba za ku haɗa ni da wani ba. Muka ce mun shaida. Allah ce kar ku zo ranar alkiyama ku ce kun gafala dangane da alkawarin da kuka ɗauka. Shine Allah yake ba mu labari wa iza akhadha rabbuka min bani adama.
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Aw taqulu.
أو تقولوا إنما
Na'am.
وكنا ذرية من بعدهم.
A fatuhlikuna.
أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Subhanahu wata'ala ce wa iza akhadha rabbuka min bani adama, ka ambata lokacin da Ubangiji ya roki alƙawari ga annabi Adam, zuriyatahu, zuriyar annabi Adam kaf, duk wanda za a haifa a duniyar nan sai da muka haɗu gaban Allah, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah shaidar da mu a karan kansa, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Kalubale ya muka ce Allah kai a Ubangijinmu. Shahidina, mun shaida, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kar ku zo ranar tashin alkiyama ku ce ku dangane da alƙawarin da kuka ɗauka ba za ku bauta ma kowa ba sai Allah, kun gafala. Aw taqulu, ko ku ce innama ashraka aba'una min qablu, ai mu mun tashi mun samu iyayenmu suna shirka ne, wa kunna zurriyatan min ba'dihim, mu kuma zuriya ce da muka biyo bayan su. Afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtiluna, yanzu a hallaka mu da abin da mabarnata suke aiwatarwa? Eh, Allah zai hallaka ku. Duk wanda ya warware alƙawarin Allah yana cikin waɗanda suka yi hasara. Shine a cikin suratul Baqara Allah ya ce allazina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Waɗannan da Allah ya ce innal insana lafi khusrin, lalle dan adam na cikin hasara. To tsaya ku ji mutum na farko, su ne waɗanda wato suke saba alƙawarin da suka yi wa Allah subhanahu wataala. Shine Allah yake ba mu labari a cikin suratul Baqara, ya ce allazina yanquduna ahadallahi, lalle waɗanda suke warware alƙawarin Allah. Wani alƙawari muka ɗauko za mu bauta wa Allah shi kaɗai. Ba da misaqihi, bayan Allah ya kulla alƙawarinsa, wa yaqta'una, suke yanke ma amara Allah bihi ayusal, abin da Allah ya umarni a sadar na zumunci, wa yufsiduna fil ard, suke barna a ban kasa. Allah ce ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne tababbu, su ne hasararru. Allah ya saba ma cikin su. Waɗanda suka yi hasara na biyu su ne waɗanda suke ƙaryata annabawan Allah, su ma asararru ne. Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha.
وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Fa zaqat wa bala amriha.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari ya ce wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusul, da yawa daga cikin alƙaryu sun yi taurin kai dangane da al'amarin Allah da manzannin Allah. Allah ce muka yi musu hisabi, fa hasabna hisaban shadida, muka yi musu hisabi hisabi mai tsanani, wa azabnaha azaban nukra. Allah ce muka yi musu azaba azaba wacce take a bar kyama. Fa zaqat wa bala amriha, suka ɗanɗani kudar azabar da aka yi musu. Wa kana aqibatu amriha khusra, ƙarshen lamarinsu ya zamo khasara da tabewa. Allah ya sa ba ma cikin su. Shi yasa Allah ya ce allazina kazzabu shu'aiban ka allam yaghnaw fiha.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها.
Allazina kazzabu shu'aiba.
الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرون.
Allah madaukakin sarki ya ce allazina kazzabu shu'aiban, waɗanda suka karyata Annabi Shu'aibu, ka allam yaghnaw fiha, kamar ba su rayu a wannan duniyar ba. Allazina kazzabu shu'aiban, lalle waɗanda suka karyata Annabi Shu'aibu, kanu mul khasirina, su ne waɗanda suke tababbu, waɗanda suka yi hasara. Allah ya sa ba ma cikin su. Waɗanda suka yi asara na uku su ne waɗanda suke karyatawa da haɗuwa da Allah subhanahu wataala, zalunci bayan Allah, suna ga idan an mutu ba za a tashi ba, ai ba wata kiyama da za ta tsayu. Allah subhanahu wataala ce kad khasira allazina kazzabu bi liqa'illahi
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما
hatta idza ja'atuhumus sa'atu baghta wa hum yahmiluna. Na'am.
Allah madaukakin sarki ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illahi, haƙiƙa waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah sun taɓe, sun yi hasara. Hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghta, har lokacin da alƙiyama za ta zo musu kwatsam, qalu sai kaji suna cewa ya hasaratana ala ma faratna fiha, ya hasaran mu akan abin da muka yi sakaci a wannan duniyar. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, su kuma suna ɗauke da nauye-nauyen kayan su a bayan su. Allah ya ce ala ku saurara, sa'a ma yaziruna, abin da suka ɗauka na zunuban su yayi muni. Waɗanda suke hasara na huɗu su ne waɗanda suke kwaikwayon arna, suke mu'amala da arna, suke jin daɗin hidimominsu da arna, su ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun yi hasara. Ina za mu samu wannan? Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu in tuti'ul lazina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'ul lazina kafaru, in kuka yi biyayya kuka yi da'a ga kafirai, yardukum ala aqabikum, za su riddar da ku akan guyabunku, akan digadiganku, fatan qalibu khasirina, sai ku wayi gari khasararru waɗanda suka taɓi. Allah ya sa ba ma cikin su. Waɗanda suka yi hasara na biyar su ne waɗanda suke canza halittar Allah, masu canza halittar Allah. Kaga yarinya baƙaƙir, ubanta baƙi wulik, uwarta baƙa siɗif, kakar wurin uba baƙa ɗif, amma wallahi saboda musiba ba ta yadda da halittar da Allah ya mata ba, sai ta siyo sabulu ta siyo mai tana canza halittarta. To yanzu ma an ci gaba, iya kuɗinki, iya shagalinki, iya barikinki, iya aljihunki. Yanzu allura ake yi. Allurar sai ta kace-kace da cikin jikinta tukunna, sa da ta zo ta kwaile ta ta waje. Ka ga yarinya baka kirin malam ta dawo jajazur, kai ka ce zabiya. Yanzu lalacewar ma hadda maza, bakin banza bakin wofi ya koma wai shi ma dai wai mai haske ne. Allah ka gafarta mana. Wato mutum na farko da Allah ya fara baiwa certificate na tsinuwa, aka rubuta sunansa a listin 'yan jahannama na farko shine shedan. Allah ya ba mu labari la'anahu Allahu.
لعنه الله.
La'anahu Allahu, Allah ya tsine wa shedan albarka. Me yake cewa?
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Wa qala shedan ya ce wa Allah la'attakhidanna min ibadika nasiban mafaruda, zan riƙa daga cikin bayinka wani rabo mai tsoka cikin abin da ka farlanta musu. Me zan sa su?
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام.
Wa la'amurannahum.
ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Me yake musu?
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ga saƙon da shedan yake gaya wa Allah subhanahu
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Allah subhanahu wataala ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine mishi. Wala takhizanna min ibadika nasiban mafaruda. Shedan ya ce sai ya riga daga cikin bayan Allah rabo mai tsoka cikin abin da Allah ya farlanta musu. Me zai sa su? Wala udillannahum, shedan ya ce zai batar da su. Wala umanniyannahum, shedan ya ce zai sa musu buri. Wala amurannahum, shedan ya ce zai umurce su. Fala yubtikunna adhana lan'ami, za su koma suna yanke kunnuwan dabbobi. Wala amurannahum, ya ce zai umurce su. Fala yughayyirun khalqala, sai sun koma suna canza halittar Allah. Wa man yattakhidhu ash-shaytana waliyan min dunillahi, duk wanda ya riki shedan masoyi majibinci kuma bayan Allah, faqad khasira khusrana, haqiqa ya yi khasara, ya tabe tabewa mubinan wacce take bayyananniya. Ya'iduhum wa yumannihim, shedan na buratar da su.
Yana musu alƙawari. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ba abin da shaydan yake musu alƙawari sai rudi. Allah ce ulaika ma'awayhum jahannam, waɗannan makomarsu ita ce wutar jahannama, wala yajiduna anha mahisa. Ba za su taba samun mafaka ba a cikin wannan wuta. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga barin mene abubuwan da Allah subhanahu wataala ya hana su, wanda shedan ya umarce su aikatawa. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Ƴan uwa al'ummar musulmi, siffar waɗanda suke hasara na shidda su ne waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah. Mutum yana aikata abu, a karanta masa aya alƙur'ani ya ce ƙarya ne. Shi ne Allah ya ce wa mai yakfur bil imani faqad habita amalu.
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wa huwa fil akhirati Allah ya ce wa mai yakfur bil imani, duk wanda ya kafirce ga barin imani, faqad habita amalu, duk abin da ya aikata ya ɓaci. Wa huwa fil akhirati min al khasirina, kuma shi ranar lahira yana cikin tababbu, yana cikin waɗanda suka yi hasara. Allah madaukakin sarki ya saba ma cikin su. Siffar waɗanda suka yi hasara na bakwai su ne masu ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu labarinsu. Allah ya ce wala takunanna minal ladhina kazzabu bi ayatin lahi.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Allah ya ce wala takunanna minal ladhina kazzabu bi ayatin Allah, kar ku zamo cikin waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah, fatakuna minal khasirina, za ku zamo cikin waɗanda suka taɓe, waɗanda suka yi hasara. Allah ya saba ma cikin su. Dan uwa, yar uwa, ko da ba za ku bi umarnin Allah ba, kar ku ƙaryata. Ƙaryata ayar Allah tana sa mutum ya taɓe, takan sa mutum ya hasara. Siffa ta takwas cikin siffar waɗanda suke hasara su ne waɗanda suke shirka ga Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ke haɗa Allah da wani ya taɓe, duk mai haɗa Allah da wani ya yi hasara. Allah ya sa ba ma cikinsu. Wanda shirkan nan kuma yau ita ake yayi, shirkan nan ita ake yayi. Akwai shirka ta soyayya, shirkul mahabba. Akwai shirka ta biyayya, shirkul da'a. Akwai shirka ta addu'a, ita ce shirkul du'a, roƙon wani abun da ba mai bayarwa sai Allah subhanahu wataala. Wanda duka da na alqur'ani Allah subhanahu wataala ya ba mu labari wurare daban. Wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yattakhizu min dunillahi andadan, akwai masu rukon wasu koma bayan Allah a matsayin kishiyoyin Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Akwai masu shirka ta da'a, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamat ta'atu bil ma'ruf. A wani hadisin la ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. A wani hadisin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Akwai shirka ta addu'a, ba mai ba da haihuwa ƴan uwa sai Allah, kaje kana roƙon wani shirka ne. Ba mai azurtawa sai Allah, kaje kana neman arziki a wurin wani shirka ne. Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah ya ce wa man adallu, waye mafi bata, mimman yad'u min dunillahi, fiye da wanda zai kira wani koma bayan Allah, man la yastajibu la, wanda ba zai taba jin sa ba, ila yawmil qiyamah, har ranar tashin alqiyama, wa hum an du'aihim gafiluna, kuma su dangane da abin da kuke roƙon su ma gafalallu ne. Yawa al'ummar musulmi, sifar waɗanda suke hasara ta tara su ne waɗanda idan suna da wadata suke bauta wa Allah. Duran da Allah ya jarrabe su da babu, to kuma sun bar Allah. Su ne Allah yake gaya mana wa minan nasi may ya'budullaha.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا
Na'am. Amma kuma me suka yi?
Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, mai ya'budullaha ala harf, akwai masu bautawa Allah a gefe. Fa in asabahu khairun tuma annabi, idan alkhairi ya same su sai su natsu wurin bautar Allah, sun ji kaya kenan. Wanda kaga yayi sallah to an biya albashi, wanda kaga yayi sallah to yayi ciniki. Wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi, idan wata fitina Allah ya jarrabe su kuma sai su juya akan fuskokinsu. Allah ce khasirar dunya wal akhirah, sun yi hasarar duniya, sun yi hasarar lahira. Zalika wal khusranul mubin. Allah ku saurara, zalika wal khusranul mubin. Allah ce wannan ita ce hasara, hasara mabayyaniya. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Yan uwa al'ummar musulmi, siffa ta 10 kenan ko da ake gane waɗanda sai hasara, su ne waɗanda suke zuwa da barna a ban ƙasa. Duk wanda zai ƙirƙiro wani abin da ma anzalallahu biha min sultan, ya zo da shi, al'umma su ci gaba da aikata wannan abin, shi ma taɓaɓɓe ne, hasararre ne. Allah ya ba mu labari kallazina min qablikum kanu ashadda minkum.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا.
Na'am. Me Allah ya ce da su?
فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم.
Wa khudtum
وخضتم كالذي خاضوا.
ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah.
أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Wa ulaika humul khasiruna.
وأولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa aulada. Kamar waɗanda suka shuɗe gabaninku sun fi ku tsananin ƙarfi. Ku dubi Adawa, ku dubi Samudawa. Allah da kansa ya ce allati lam yukhlaq misluha fil bilad, kwatankwacin photocopy irin su Allah bai halitta a ban ƙasa ba. In ba ada ya jingina a katanga, inda Alhaji Uba ya jingina sai katanga ta faɗi saboda tsabar ƙarfi. Samudawa gurza gurza haka Allah ya halice su, kunkuma kunkuma. Jariri ya fi ni girma. To kai yanzu uwar da za ta goya ni ba a bar kallo ba ce? Wa aksar amwala wa aulada. Allah ce sun fi mu yawan dukiya, sun fi mu yawan yaya. Kar ka kawo masu karuna. Dubu Walidu bin Mugira a cikin garin Makka, dubu Urwatu bin Mas'ud ne Sakafi a Ta'ifa, manyan masu kuɗi ne. Walidu bin Mugira saboda tsabar kuɗinsa, mai Allah ya ce a kansa? Zarni wa man khalaqatu.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Allah ya ce ku bar ni ni da wanda na halice shi shi kadai. Bayan nan
وجعلت له مالا ممدودا.
Allah ya ce na sanya masa dukiya, dukiyar kuma shimfiɗaɗɗiya. Bayan nan
وبنين شهودا.
Allah ya ce na bashi yara shahudan a manyan prostatus, duk wani mukami da ka sani na gwamnati akwai 'ya'yan Walid ibn Mughira a ciki. Yana da 'ya'ya sojoji, yana da 'yan sanda, yana da immigration, yana da custom, BIO, Road safety, civil defense, Karota, Zarota, Kaseliya, ba inda bai da ɗa. Wa banina shuhuda. Bayan nan
ومهدت له تمهيدا.
Allah ya ce wa mahattu lahu tamhida, muka shimfiɗa masa dukiyar shimfiɗawa. Duk da haka kuma
ثم يطمع أن أزيد.
dan adam ba a bashi ya ishe shi. Sun mai tsumau ani azid, sai gashi kuma yana kwaɗayin ina ma Allah ya ƙara masa. To zuwa da barna a ban ƙasa yana jawo khasara, yana jawo tabewa. Kallazina min qablikum, kamar waɗanda suka shuɗe gabaninku, kanu ashadda minkum quwwa, sun fi ku tsananin ƙarfi, wa aktharu amwalan wa aulada, sun fi ku yawan ƴaƴa, sun fi ku yawan dukiya. Allah ya ce fastamta'u bi khalaqihim, sun ji daɗi da rabon da muka ba su, kamar samta'a allazina min qablihim bi khalaqihim, kamar da waɗanda suka shuɗe suka ji daɗi da rabon da muka ba su.
Farko fastamta'u bi khalaqi
Fastamta'u bi khalaqikum, ku ji daɗi da rabon da muka baku, kamar samta'a allazina min qablikum bi khalaqihim, kamar yadda wanda suka shuɗe gabaninku suka ji daɗi da rabon da muka ba su. Allah ya ce khuttum kallazi khadu, sun kutsa an kutsawa
kutsa kamar yadda suka
ko kuma Wa khuttum kallazi khadu, ku kutsa kamar yadda su ma suka kutsa. Allah ce ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan Allah ya ce mun bata ayyukan su duniya da lahira. Wa ulaika humul khasiruna, kuma waɗannan su ne tababbu, su ne waɗanda suke hasara. Allah madaukakin sarki ya sa ba macin su. Sifar waɗanda suke asara na 11 su ne masu amintuwa da azabar Allah. Kaga mutum na iskanci, ya yi ƙarya, ya rantse da Allah akan ƙarya, ya ci amana, ya saba alƙawari, ya wulaganta iyayensa, ya yi wasa da sallah, ya lalata zumunta, ya cutar da makwabtansa, ya tauye ma'auni, ya hana wa'azi, ya yi zina, ya sha giya, ya yi caca, ya yi luwadi, in mace ce ta yi madugo, ya zama informa ko ya zama kidnapping. Wai in kace mai ji tsoron Allah, ce da Allah dan saurara da Allah malam. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam, wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake la ilaha illallah ba zai dawama a wuta ba. Allah ya kai mu lahira. Kaji wai shi har so ma yake shiga wuta wai annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya ce duk mai la ilaha illallah ba zai dawama a wuta ba. Wanda bayan Allah na ƙwarai neman tsarin Allah suke daga wannan wuta. Wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam. Masu imani bayan Allah na ƙwarai cewa suke Allah ka karkatar mana da azabar wutar jahannama. To shi ya zo da barna a ban kasa. Yan uwa, duk wanda ka koya wa iskanci fa a duniya, ko me ka koya wa mutum, in dai na saban Allah ne, to zai samu zunubin, kai ma za ka samu irin zunubin da aka bashi. Shine Allah yake ba mu labari, li yahmilu awzarahum.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم.
Ala.
ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce li hamilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Za su ɗauki, tabbas za su ɗauki awzarahum, nauye-nauyen zunubansu, kamilatan yawmal qiyama, a cikin ranar tashin alqiyama. Wa min awzaril ladzina yudillunahum bighairi ilm, da waɗanda suka batar da su, zunuban waɗanda suka batar da su ba tare da ilimi ba. Allah ya ce Allah ku saurara, sa'a ma yaziruna, abin da za su ɗauka na zunubansu yayi muni. To amintuwa da azabar Allah yana sabbaba khasara da tabewa ga dan adam. Shine Allah madaukakin sarki yake ba mu labari, afa amina ahlul qura ayatihum basuna bayatan.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Allah ya ce afa amina ahlul qura, yanzu mutanen alƙarya sun yi imani, ayatihum basuna bayatan, azabar mu ta je musu da daddare, wahum na'imuna, suna bacci. Ƙara tambayan su.
أوأمنوا
Aba amina ahlul qura ayatihum basuna duhan.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Aw amina ahlul qura, ko mutanen alƙarya sun yi imani, ayatihum basuna duhan wa hum yal'abuna, azabar Musa je musu lokacin hantsi suna tsakiyar wasa. Sai Allah ya ce
أفأمنوا مكر الله؟
yanzu za ku amincewa azabar Allah? Maimaita mana Alaramma.
أفأمنوا مكر الله؟
Ya ku masu saban Allah, ku ce kabarin kowa daban, yanzu za ku yi amincewa azabar Allah? Ƙara maimaita mana.
أفأمنوا مكر الله؟
Ya ku masu satar bayan Allah, sai an kai muku kuɗi, wasu an kai muku kuɗin ku kashe, ku ce aljanna ta mai rabo ne, yanzu za ku amincewa azabar Allah? Wala ya manu.
فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah ya ce fala ya manu makarallahi, babu masu amintuwa da azabar Allah illa alqaumul khasiruna, sai mutanen da suke tababbu, waɗanda suke khasara. Allah ya sa ba mu cikin su. Ya ku bayan Allah, daga cikin siffa ta 12 da ake gane waɗanda suke hasara, su ne waɗanda suke kashe bayan Allah babu gaira babu dalili. Duk masu kisan kai hasararru ne, tababbu ne. Ina za mu samu wannan? Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, ya ce kad khasira allazina qatalu auladahum.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا وحرموا ما رزقهم الله.
Na'am. Tira'an ala Allah.
وحرموا قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله.
Na'am. Allah madaukakin sarki
وما كانوا
Subhanahu wata'ala ya ce qad khasira allazina qatalu auladahum safan bighairi ilm. Hakika waɗanda suke kashe 'ya'yansu da wawanci ba tare da ilimi ba, Allah ya ce sun yi khasara, sun taɓe. Ka san kidnappers ɗin kala kala ne. Kidnappers ba ai kala kala ne. Duk wanda bai san haihuwa ɗan kidnapping ne. Wallahi tallahi malam, duk wanda matarsa za ta samu ciki ya ce a je a yi abortion ɗin shi, ɗan kidnapping ne. In aka kwana biyu idan bai da kuɗi zai saci wani ya je ya anshi kuɗinsa. To duk sun yi hasara, sun taɓe, da wa'incan 'yan kidnapping ɗin daji da 'yan kidnapping ɗin birni. Ku hana yara zuwa duniya, wai kai baka san haihuwa, he na kaba ma doka yara biyu sun ishe shi, da baby da bomboy, sai sun hana ka bacci. You know malam, wato ba ku gane ba ne malam, yaran yanzu mugun ci ne da su, kai ke ci da su. Ka tafi ka bar su mana, ka dawo ka samu ɗanka ya fi ka ƙiba. Mutane nawa ne suka gudu suka bar iyalansu suka dawo suka samu yayansu su fi su kwanciyar hankali? Dama can nan aike ne kai, ai ko ka kawai ake da dumame ka kawo musu su ci. Kad khasira, kun tabe, kun yi khasara, allazina qatalu auladahum safan bighairi ilm, waɗanda suke kashe 'ya'yansu da wawanci ba tare da ilimi ba, da wauta, bighairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Allah ka gafarta mana. Sifar waɗanda suke hasara na 13 su ne mutanen da suke shagaltuwa akan matsalar 'ya'ya da dukiya. Ka san wani akan kuɗinsa bai ƙi ya tashi alƙiyama yanzu da daddaren nan ba. Wala wani akan ɗansa, akan ɗan shi bai ƙi ya tashin alƙiyama ba. Sun ɓaci da san duniya, sun ɓaci da san ‘ya'ya. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokacin da yake magana da ubangijinsa. Qala Nuhu rabbi innahum asawni.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Qala Nuhu rabbi, annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji, innahum asawni, ni mutane na fa sun saba mani, na yi wa'azin sun kiji, na kira su sun ki amsa kira, na hana su sun ki hannuwa, wattaba'u, sun bi man lam yazidhu maluhu, wanda ba zai ƙara musu komai a dukiyarsu ba, wa waladuhu, da 'ya'yansu, illa khasara, face taɓewa da khasara. Allah ka kare mu. Shine Allah ya kira masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Wa man yaf'al zalika
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, kada 'ya'yanku da dukiyarku su shagaltar da ku gabarin ambatan Allah. Allah ya ce mai yaf'al zalika, duk wanda dukiya ko 'ya'ya suka shagaltar da shi gabarin ambatan Allah, fa ulaika humul khasiruna. Allah ce waɗannan su ne tababbu, su ne hasararru. Allah madaukakin sarki ya saba ma cikin su. Ya ku bayan Allah, waɗanda suka yi hasara na 15 kenan ko, su ne waɗanda suke aiki don burge mutane ko don ba wasu haushi. Babu asarar da ta wuce a ce Allah ramma na karatun nan don ya burge ku. Babu asarar da ta wuce a ce ina wa'azin nan don in burge ku. Kai ba asarar da ta wuce a ce ka zama wurin karatun nan don a ce ai wane ma ya zo, ko dan agaji a ce yana aikin agaji don ya burge wani ko don ya ba wani haushi. Kayi khasara, ka taɓe. Alaramma gangara cikin suratul kahfi, Allah subhanahu wataala ya ce qul hal nunabbi'ukum bil khasarina.
قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا؟
Suwaye?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Bayan nan Ya siffarsu take? Ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Ina ne unguwar su?
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Allah subhanahu wataala ya ce kul ga ya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal nunabbi'ukum bil khasarina a'mala, bana ba ku labarin waɗanda suke asara ayyukan su ba.
Sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi aikin hajji, sun yi umra, sun yi gaskiya, sun riƙe amana, sun cika alkawari, sun yi biyayya ga iyayensu, sun yi tausayi ga na ƙasa, sun girmama na sama, sun cika ma'auni. Inda Allah ya ce su yi sun yi, inda Allah ya ce su bari sun bari. Amma allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, ga aikin sun yi sai dai sun bata aikin tun nan gidan duniya. Wa hum yasibuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma suna zaton cewa wani kyautata aiki suka yi. Allah ce ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, waɗannan su ne suka kafircewa ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, da haɗuwa da shi, fa habitat a'maluhum, Allah ya bata ayyukansu, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ce ba za mu auna ayyukansu ba ranar tashin alkiyama. Su ne za a baiwa DE na tafiya jahannama. Yanda kaga shiga jami'a haka shiga wuta yake. Akwai waɗanda sai sun zana WAEC ko NECO ko JAMB ko post UME. Akwai waɗanda za a ba su direct entry. To a jahannama ma akwai yan direct. Su ne waɗanda fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ce ba za mu tsaya bata ayyukanmu, bata lokacinmu wurin auna ayyukansu ba. Zalika jazaohum jahannamu bima kafaru, waɗannan sakamakon su wutar jahannama saboda kafircin da suka yi. Wa takhadhu ayati wa rusuli huzwa, sun riƙe ayoyinmu, sun riƙi manzanninmu abin izgili. Allah ya kare mu ya sa ba mu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce sunfani min ahlin nar lam arahuma, wasu fofin yan wuta annabi ya ce ban gansu ba, dan annabi bai zamani da su ba. Yace qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqar yadribuna biha an-nas, wasu mutane ne suke yawo da bulala kaman bindin saniya suna dukan jama'a da ita. Wani sa'un da wasu mata kasiyatun ariyatun, ga tufafi a jikinsu amma tsirara suke yawo. Ma'ilatun mumilatun, karkatattu ne masu karkatarwa. Ru'usuhunna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kansu ka asnimatul bukhut, kai ka ce to zan raƙumi ne. Masu wannan siffa la yadkhulna aljanna, annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba, wala yajiduna riyaha, ba za su ji kanshin aljanna ba, fa inna riyaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Annabi ya ce kanshin turaren wutan aljanna ana jiyo shi ne tsawon tafiya shekara 500. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su ji kanshin aljanna ba. Allah ka sa ba mu ba ne. To waɗannan su ne Allah ce innal insana lafi khusr, lalle dan adam na cikin khasara. Su ne mutane 15 da suka taɓe suka yi hasara. Allah ya sa ba na ciki, baka ciki, ba ma ciki, ba kwa ciki. To sai Allah ya yi togaciya ya ce sai suwa?
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah ya ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani. Su waye masu imanin nan? Alqur'ani ya gaya mana su, innamal mu'minuna ikhwa. Abin sani mu'minai ƴan uwan juna ne idan an samu saɓani.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Bayan nan Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, abin sani mu'minai ƴan uwan juna ne. In masifa ta saman ta same ka, idan alkhairi ya saman ya same ka, wannan shine imani. Almu'minu lilmu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Mumini da mumini kamar gini ne, sashe yana ƙarfafa sashe, sashe yana taimakon sashe. To fa aslihu baina akhawaykum, in an samu matsala kar ka zama kanwa uwar gami, sulhu ake yi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamuna, tabbas Allah zai ji kanku. Shine a wata ayar Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan wasu ɓangare na masu imani biyu sun samu saɓani, sulhu ake yi. Kar ka zama magama gumau, mai gama fitina, mai ruruta wutar gaba. A wani wurin Allah ce innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Allah ya ce innamal mu'minuna, abin sani mu'minai na hakika na gaskiya, allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum, su ne idan aka ambaci Allah zukatan su ke raurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin alqur'ani, zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna, imani na karuwan musu kuma ba su dogaro da kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara ba mu labarin masu imani, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا.
Innamal mu'minuna, mu'minai na haƙiƙa na gaskiya, allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, suke imani da Allah, suke imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ba sa kokonto. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi, su jihadi da dukiyarsu, su jihadi da kawunansu dan daga addinin Allah. Akwai cikon ta huɗu, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله كانوا معه على أمر وإذا كانوا معه
Wa idza kanu ala amrin jami'in lam yazhabu.
أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا.
Allah ya ce innamal mu'minuna, abin sani mu'minai na hakika na gaskiya, allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yarta, allazina amanu billahi wa rasulihi, suke imani da Allah, suke imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'zinu, in sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani al'amari na haɗe na tattare, ba su tafiya har sai sun nemi izini. Da wannan duk al'ummar da suka rasa da'a sun rushe. Duk al'ummar da suka rasa da'a, babu biyayya a cikinsu, wannan al'ummar ta rushe, ta gama yawo. Mu zamto masu da'a, mu zamto masu biyayya ga iyayenmu, ga malamanmu, ga shugabanninmu, to sai mu samu nasara duniya da lahira. So sai Allah ce illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, bayan imani wa amilus salihati, suka aikata aiki na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqiranna minal ma'rufi shay'a, kar ku raina aikin alkhairi ko mai kankantarsa. Ba mu san wani aikin Allah zai karɓa ba ya mana rahama. Mun gama ta aure, ta daura mage, ta hana ta abinci, ta tafi jahannama. Mun ga karuwa, kaji sunan karuwa, ta shayar da kare, Allah ya ce an yafa karuwancin, zo ki tafi aljanna. Mun ga wacce take cire datti a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shara take tana kwashe dattin masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albarkacinta duk wanda ke makabarta Allah ya gafarta mishi. Ba magana Allahu akbar ba ne, fito da tsintsiya gobe. Ka ce Allahu akbar kuma masallaci da datti? Ai fito da tsintsiya gobe kawai malam. Illal ladina amanu wa amilus salihati, sai waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, wata waso bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya. Alhaqu a nan wurin malamai suka ce suka yi wasiya da jin tsoron Allah, domin Allah shine gaskiya. Zalika bi anna Allah huwal haqu.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل.
Bayan
وأن الله هو العلي الكبير.
huwal Aliyul kabir. Zalika bi anna Allah huwal haqu, saboda Allah shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil, duk abin da kuka kira ku bayan Allah ƙarya ne, wa anna Allah huwal Aliyul kabir, kuma Allah shine maɗaukaki mai girma. Wasu malamai suka ce a'a, alhaqu a nan wurin wata waso bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya da alqur'ani, dan Allah ya ce wa bil haqqi anzalna, wato gaskiya alqur'anin ya sauka. Wasu malamai ce a'a, ai annabi sallallahu alaihi wa sallama shine alhaqu, ayi wasiya da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaifa yahdillahu qauman kafaru?
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات.
Kaifa yahdillahu qauman, ya Allah zai shirye da mutanen da kafaru ba da imanihim, suka kafurta bayan su masu imani ne, wa shaidu, suka shaida annar rasul haqqun, cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne. Wa tawaso bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, shine addinin musulunci, domin addinin musulunci gaskiya ne. Wa aya ce Allah madaukakin sarki ya magana.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Na'am. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, Allah shine ya aiko manzansa da shari'a da addini na gaskiya, shine addinin musulunci. Wa tawaso bis sabr, kuma suka yi wasiya da haƙuri. Yan uwa, mu zamto masu haƙuri wurin bin Allah, mu zamto masu haƙuri wurin barin saban Allah, mu zamto masu haƙuri a duk ƙaddarar da Allah ya doko mana. Duk abin da ya same ka na ƙaddara, ya haƙuri dan uwa. Wannan haƙurin sakamakonsa lada ne da babu iyaka. Inna ma yuwaffa sabiruna.
إنما يوفى
Ma abin sani, yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah na cikawa masu haƙuri ladadakin su ne ba tare da kidaya ba. Ya ku bayan Allah, ku zamto masu haƙuri. In kuma ka ce ba za ka yi haƙurin ba, to duk abin da ka ga dama ka yi. Idan kiyama ta tsayi, 'yan wuta sun tafi wuta, mu 'yan aljanna mun tafi aljanna, akwai bakar magana da za a gaya wa 'yan wuta. Me Allah zai ce da su? Isbiru aw la tasbiru.
اصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Isbiru, ku yi haƙuri 'yan wuta, aw la tasbiru, ko kar Allah ya sa ku yi haƙuri, inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna. Abin sani, ana muku sakamako ne da abin da ku kasance kuna aikatawa. Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri. Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri. Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada. Kuskure kuma Allah shi yafe mana. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Ubangiji ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani. Yadda muka haɗa nan, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah ka haramta mu wuta cin naman jikinmu. Ya Allah, akwai bayinka da suke cewa mu sa su a cikin addu'o'i, Allah ka biya musu bukatunsu, mu ma Allah ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, muna roƙonka wannan musiba ta kashe-kashen bayin Allah da satan mutane, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Waɗanda suke hannu an sace su, Allah ka sa a sako su. Mu kuma da ba a sace mu ba, Allah ka sa kada a sace mu. Allah ka sa kar mu gansu, Allah ka sa kar su gan mu. Allah muna roƙonka ka sanya katangan ƙarfe tsakaninmu da waɗannan bayi naka. In masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da shugabanninmu, ka azurta su da mashawarta na ƙwarai. Wannan karatu Allah ka sa muna yi dan kai ne. Allah ka karɓa mana wannan aiki. Allah ka sa tukuicin shi gidan aljanna. Ya Allah, waɗannan bayan Allah da muke zama tare da su muke wannan karatu, kowa da buƙatar su ta alkhairi Allah ka biya mana, kowa da abin da ya dame shi Allah ka yaye mana. Ubangiji ka raba mu da dariyar makiya, Allah ka raba mu da dariyar makiya, Allah ka raba mu da dariyar makiya. Allah ka ji kan manyan malaman mu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka ji kan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi da cabinet nasu da duk wani malami da ya gabace mu, Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka ji kan mahaifan mu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ba su aljanna. Waɗanda nasu ke rayu, Ubangiji ka raba mu da su lafiya. Malaman mu da suke da rayuwa, Allah ka raba mu da su lafiya. Ya Allah muna roƙonka ka raba mu da wannan duniya lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'maluna min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa ayunna min al-khiyana innaka ta'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Allahumma ati nufusana taqwaha, Allahumma ati nufusana taqwaha, Allahumma ati nufusana تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.